To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kamar yadda na yi mana shimfiɗa cewar kuma bakonmu na yau Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryenmu, wanda yake kuma matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa mai fashin baki da wato sharhi akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da zuwa. To alhamdulillahi, a honorable za mu tattauna wasu muhimman batutuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, mu dubi tattalin arzikin Najeriya da yadda 'yan ƙasa suke ba da gudumawa wajen haɓakarsa ta hanyar ƙirƙiro wasu abubuwa ko kuma hanyar kwaikwayo wasu abubuwa daga ƙasar waje ko kuma ɗiban wasu kayayyaki su fita da su ko kuma su shigo da shi, duk dai domin haɓaka tattalin arziki ne a Najeriya. Yau an waye gari a shahararren ɗan kasuwa Alhaji Aliko Dangote ya nemi izini da lasisin gina matatar mai a Najeriya, kuma ya samu ya gina ta, ya yi nisa, ya ma kammala, har ma an yi gwaje-gwaje, dukkanin abubuwan da ƙa'idodi wanda gwamnati ta tabbatar da cewar haka. Yau an waye gari sama da sati 3 Aliko Dangote yana kukan cewar wasu sun taso shi a gaba, suna yi masa bita da kulli, suna yi masa zagon ƙasa, suna ganin cewar sun sai sun durƙusar da wannan kamfanin nasan. Honorable, idan muka duba muka gani akwai zarge-zarge masu ƙarfi wanda ana ganin cewar wasu suna da uwa gindin murhu, kasancewarsu suna cikin wannan gwamnatin. Amma idan muka dawo daga gare ka, ka kalli wannan turka-turka da yake faruwa na kan shi Alhaji Aliko Dangote, batun maganar matatar mansa, shin izuwa yanzu kamata ya gwamnati ta gode masa? In dai bata gode masa kuma ai ba za ta tuhume shi ba. Me za ka iya cewa?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah. So, Abdul Fattah.
Na'am.
Wato game da kokawan shi shahararren ɗan kasuwan nan Aliko Dangote ga abin da ya yi.
Dangote.
Abin ya yi matuƙar so samin rai.
Tofa.
Wato na rasa wace irin ƙasa ce muke ciki. Shin menene burinmu a ƙasar nan?
Na'am.
Me muke so mu zama ne a ƙasar nan? Ko kuma bayi ne kullum muke so mu koma ne? Ko kuma muna so mu ci gaba ne? In ka duba bawan Allah nan, irin wahalhalun da ya yi da irin iya ɗumbin dukiyar da ya je ya aro ya dulmuya a cikin wannan abun, in ba mai kishin ƙasar nan ba ne ba, bai yi ba. Ai akwai wanda suka fi shi kuɗin cikin 'yan siyasan mu.
Ƙwarai da gaske.
Sun kwashe kuɗaɗen sun tafi ƙasashen wani ƙasashen, sun je sun gina refinery ɗin wasu, sun gina abin nan ɗin. Amma mutum ya zo ya gina wannan irin refinery a Najeriya, yadda za mu samu sauƙin mai, wai a ce wai yau wai har wani ɗan iska zai fito wai ya ce wai bai da lasin ɗin
Bai da lasisi. To.
Ai wannan ba ƙaramin ɗan iska ba ne ba. Ya kamata duk inda aka gan shi jinin shi ya halatta a kashe shi.
A to me yayi zafi haka?
Wallahi yayi.
Honorable.
Saboda su ne maƙiyan ƙasa, suna ɗaya daga cikin maƙiya Allah, maƙiya ƙasa.
Na'am, to ina gani a daidai wannan gaba din bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo. Masu kallo ku gafarce mu, wata na'ura ta samu tangarɗa, alabashi da muka dawo za mu ɗaura, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A honorable, kana mana ƙarin haske da nuna takaicinka dangane da yadda wasu suka taso wannan wato kamfani na matatar man Dangote, za mu so ka ɗaura.
Gaskiya ba ƙaramin rashin hankali ba ne ba DPR shi mai jagorancin shugaban hukumar DPR ɗin nan yayi ba.
Shugaban
A matsayinsa mutumin arewa, mutumi wai mai hankali, ba dabba ba. To ko dabba ne aka ɗaura akan wannan kujeran ya san cewa babu, bai isa ya zo ya ce wai Aliko bai da lasisin wannan abin nan gina wannan refinery ba.
Lallai akwai dai rashin wannan.
Rashin hankali ne da jahilci da batan basira. Kuma na yi imani da Allah, wannan bawan Allah ko sai ya mutu a wulaƙance sanadiyan wannan furucin da ya yi, in dai son zuciya ne ya saka domin kada a ci gaba a ƙasar nan.
Amma honorable, ba ka ganin cewar ya iya zama wa karen farautan wasu?
To in karen farautar wasu ne, shi bai da hankali ne?
Bai san abin da ya kamata ba.
Wataƙila yana yana kiyaye kujerarsa ne, abincinsa.
Jahilci, jahili ne. Kujerar banza da wofi, kujerar banza. Me amfanin kujeran? A kawo abin da al'umma za su amfana, wahalhalun da ake ciki a samu sauƙinsu, manya wadata a ƙasa a samu yanayin sauƙinsu. Yanzu daga buɗe kamfanin refinery nan, diesel sau nawa yana sauke farashin diesel?
Shine ba sa so wataƙila.
Ya sauke farashin diesel, ya sauke jet oil. Menene suke so? Burin su kawai kullum su saci crude oil, su saida, su tafi da shi, su ce sun ɗauki barrel kaza sun fita da shi na ƙarya banza. Su abinda suka sata daban, abinda suke zuwa su gaya wa mutane daban. Kullum a cikin burin su kenan. To za su mutu don ubansu, za su ga abin da zai koma gare su, iya da su da iyalan nasu.
A honorable maganganu suna tsauri sosai.
Zancen banza da wofi.
Idan muka duba kenan, ra'ayinka ya zo ɗaya da shi na mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, inda ya nuna cewa akwai har yanzu wasu waɗanda suke son su amfana da wannan cire tallafin man fetur ɗin, ma'ana wanda ba sa son wannan harkan ta ɓare, ma'ana dai wani gunzugulu aka shirya wanda su wa'annan mutanen ba sa son wannan abun ya ƙare, shi yasa suka saka kamfanin Dangote wato ido.
Dama ai plan ne. In ka ji bayanansa jiya da shekaran jiya, abin da ya faɗa, ya ce daman lokacin da ya inviting din wayansu abokansa su zo su buɗe kamfanin Matatan mai a Najeriya, suka ce mai su ba su iya buɗewa a Najeriya ba saboda akwai abubuwa a ƙasa da yawa.
Matatan mai.
Shi kuma ya yi jihadi don jihadi ya yi, ya zo ya ɗauko dukiyarsa ya saka ya buɗe. To in har ba mu gode mai ba, ai bai kamata a ce mun nemi mu durƙusar da shi ba.
Gaskiya.
Ya bawan Allah nan bayan ya yi wannan ya buɗe, yanzu su kuma suka zo suna ana cin duk duniyarsa. Abokan nasa ya ce suka kira, suka ce mai, to suna mai dara, suka ce dan mun gaya maka ai, mun gaya maka dama irin wannan abun zai faru. To wannan ƙasa, wace irin ƙasa muke ciki? Me muke so mu zama? Ya muke so mu zama da kanmu? Ba ma son ci gaba kenan, ba ma son mu samu ci gaba a rayuwa. Eh, kullum mu kenan mun zama bayin wasu, sai dai mu ɗauki abin da mu kai Angola a tace mana, mu kai China a taco mana, mu kai ina ne a taco mana mai.
Amma honorable, ita hukumar ta MDR sun yi zargin cewar ma mai da yake shiga ya gurɓataccen mai ne.
Ta yaya ya zama gurɓataccen mai? Ta yaya? Sun hana shi ya sayi mai, kuma a duniya an yi rating ɗin refinery ɗinsa yana ɗaya daga cikin na uku a duniya Mafi inganci.
mafi inganci.
Wani lab ne bai da shi na duba quality mai? Me yasa su ba su je an abu? Ai committee za a yi. In haka ake so, sai a je ai committee tsakanin hadda da National Assembly da su DPR din da NNPC, sai a je a duba a gani, a ɗauko wanda suke ɗauko sayowa daga wajen su kawo su gani, a auna shi a gani. Ai kowa ya sani duk abin da za ka je ka sayo shi daga waje, kafin ka zo da shi, especially da ya shafi liquid, ruwa, harkan ruwa, kafin ka shigo da shi, tsawon tafiyansa yana rage mai value ɗinsa, capacity ɗinsa da density ɗinsa, yana rage mai ƙarfi. Amma duk abin da aka yi producing kusa da kusa kai amfani da shi, za kana da yaƙinin kana da nutrient da yake ciki ba su riga sun fi bi iska sun fita ba. So wannan duk bayanin da suke yi, ba su kada su mai da mutane jahilai. Kowa ya san harkar man nan, kowa ya san yadda ake tace man nan, kowa ya san gurɓataccen mai ne yawanci suke siyo mana daga waje suke kawo mana. Su suke siyo mana gurɓataccen suke kawo mana. Saboda man Najeriya shi yana ɗaya daga cikin best na uku a duniya. So duk wani bayani da za su faɗa ƙarya ne, mun sani ƙarya ce kawai, ƙarya ne kawai. Yadda ka faɗa, sun zama karen farautan wa'yansu ne, wa'yansu na amfani da su, saboda ya yi furucin ya ce a dakatar da importation na abin nan na mai, a rinka saya daga wajensa. Kuma me amfanin gina shi?
Tun da gashi abu a gida, me kuma za a tsallaka wani waje a je a siya?
Me amfani Kaga maganan da Atiku Abubakar ya faɗa kenan lokacin zaɓe, kafin zaɓe, da ya ce NNPC sai an mata garan bawul, an watsaka ta. Babu maƙiya ƙasan nan, babu maƙiya Allah irin ma'aikatan NNPC. Babu su.
Ka gaya min kuma ka gaya kowa ya ji, kowa babu maƙiya Allah, maƙiya ƙasan nan, wallahi wallahi ka ji na maka rantsuwa, irin ma'aikatan NNPC.
To ta ina suke yin badakala da ya zama matsala?
Ka gaya min, kafin a ce wani revenue ya shigo ƙasar nan, wani revenue ne aka dogara da shi?
Man fetur.
Man fetur. Shekara nawa ba su yi remitting wa gwamnatin tarayya naira ɗaya na mai ba? Tun da Buhari ya hau ba su yi remitting ɗin naira ɗaya ba. Sai dai a ciyo bashi a ƙara musu, wai sun biya subsidy. Ina subsidy? Waye suke biya subsidy? Ƙarya ce, ƙarya ne, kansu suke raba a kuɗin. Barrel nawa muke fitarwa a day? Babu wanda zai gaya maka exactly barrel nawa muke fitarwa na mai a ƙasar nan. Ƙarya ne, sai dai su faɗa kawai. In ka je wajen da ake fitar da man, kai baka isa ka je wajen ba. Muna da Nigerian Navy, su suke duba alhakin ruwanmu. Ya kamata a ce su ma suna da information abin da yake fita da abin da ke shiga, amma an hana su, an daƙile su, ba sa iya kaiwa inda ake haƙan man, ba sa zuwa wajen.
Bare su iya sani.
Sai dai iyan ba su iyaka boda kawai, sai dai a gaya musu rana kaza jirgi 10 za su zo su ɗauki mai. Jirgi 10 sun ɗauki mai sun tafi, kawai iyakansu su sun hange su ne, sun hanki jirgi kaza ne kawai, mai nomba kaza, jirgi mai nomba kaza, jirgi mai nomba kaza, sun je sun ɗauka. Ba san adadin barrel nawa suka ɗauka ba. Abinda suka ɗauka can kawai, abinda aka gaya musu shi za su yi aiki da shi. Akwai jahilci, akwai rashin hankali a tattare da ƙasar nan namu, especially NNPC nan, sai an ruguza ta daga samanta har ƙasanta, an watsaka ta. Duk yan iskan manyan nan gaba ɗaya sai an watsa su, don in ba haka nan ba, wallahi ba za a samu zaman lafiya ba.
Na'am, amma Honorable, mu duba mu gani, kasancewar Aliko Dangote ya fito daga arewacin ƙasar nan kuma ya ɗauki wannan abun ya kai shi a kudancin ƙasar nan, za a iya cewa ya ana amfana da shi duka a ƙasar nan gabaki ɗaya. Amma an gagara samun wani wanda zai fito daga arewacin Najeriya, ko 'yan majalisa ko dattijai ko daga wani ɓangare, a fito a jita da yawa, in banda shi Sarki Muhammadu Sanusi kawai da aka jiyo muryarsa, amma babu wani tilo da aka tashi domin ya kare wani nisa. Domin idan ba manta ba, kwana-kwanan nan mun ga irin abin da ya faru tsakaninsa da gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello akan batun magana Obajana da dai aka yi ta kai kawo, da kyar aka samu aka sasanta su.
To kaiwa da ya yi kudancin Najeriya ba laifi ba ne ba. Ƙasa ɗaya ce. Kuma da ya je wajen, daman gina irin wannan katafaren refinery yana buƙatan bakin ruwa ne. So mu kuma arewa bamu da ruwan.
Bamu da ruwa.
To in kuka ce arewa zai gina, a ina zai gina ta?
Ina ruwan da jiragen za su shigo?
Babu. To dole bakin ruwan ne zai je, kuma ya wajen da ya gina sayan shi ya yi. Ya faɗa.
Ba kyauta aka bashi ba.
Ba kyauta aka bashi ba.
Gaskiya.
Dala miliyan 100 ya saya. Ya sai wajen nan. So don ka saya ka gina abin nan ba laifi ba ne ba. Duk inda kake so a matsayinka ɗan ƙasa, kana da hakki ka je ka buɗe kamfaninka ka gina shi inda zai wa 'yan ƙasa aiki. Wato maƙiya Allah da suke ƙasan nan, shi yasa na gaya maka su kansu malamanmu da suka fito suna ta faɗa kwanaki suna abin, a yanzu ne ya kamata su fito su yi ta faɗa akan irin waɗannan abubuwan. Ga ci gaba an kawo, amma ga waɗansu 'yan iska gefe sun fito suna yaudaran mutane, suna abin nan. Irin abin da ya kamata su yi ca a kai kenan, su fara faɗakarwa. Abin da ya kamata, wannan shine ci gaba na al'umma, ba wai abin da za a ya shafi siyasa ba. Wannan ci gaba ne na ƙasa da kowa ke amfana. Mutum miliyan nawa za su yi aiki a ƙarƙashin wannan kamfanin in aka buɗe shi ya ci gaba da aiki? Mutum miliyan nawa ne za su amfana? In mutum nawa ne kuma za su amfana ga waɗanda suke aiki a ƙarƙashin su? So in kai duba irin wannan abun da rashin hankalinmu mutanen Najeriya, na rasa wani irin jini ne Allah ya yi mana da ba ma son kishin kanmu, ba ma son ci gaban kanmu. Wai ka fito wai har kana faɗan cewa wai bai da lasisin wannan abun. Ta ya bai da lasisi?
Mutumin da ya fara tun daga scratch har ya kai ga wannan level ɗin, ka ce wai bai da lasisi.
Har shugabannin ƙasashen duniya suka haɗu suka yi domin ƙaddamar da wannan matatar, a ce har yanzu dai ba ta da lasisi.
Abu wai baka da ba lasisi. To akwai rashin hankali.
To ko magana nan da ake ta a yanzu, ai ba bisa wuce babu da lasisi ne wanda magana ba ta matatar man Dangote take a hukumance a duniya.
To fi sabilillahi.
Ƙwarai da gaske. A honorable, idan muka kalli cewar wasu ana zargin cewar saboda sun nemi su saka hannun jari ne, ko kuma sun nemi cewar Dangote ya ba su wani kaso na adadi, shine wasu ba shi yasa suka yi masa wannan kunzu. Shin me ya kamata, in dai har gwamnati ya kamata ce ta shigo cikin wannan al'amari, in misali ta hukunta waɗanda suke da waɗannan maƙarƙashiya idan duk da ma ana zargin wasu ma daga gwamnatin suke?
To gwamnati inda gaske take tana son ci gaban ƙasa, kuma ta zo da niyan cewa Renew Hope ajandanta ne da gaske.
Renew Hope.
To wannan yana daga cikin Renew Hope ɗinta. Ya kamata ta goya mai baya, ta bashi da dama, ta bashi duk abin da ya kamata, kariya yadda wannan abin zai inganta kuma zai samu zama. Batun wai su suna so su shiga cikin kamfanin su samu hannun jari, wannan ba wani abu ba ne ba. In suka same shi suka yi approaching ɗinsa, dole ne ba zai yiwu ya ce ya yi operating ɗin kamfanin nan shi kaɗai ba, independently ba.
Shi kaɗai ba.
Shi ma for his own benefit Yawa, for his own safety ya kamata a ce shi ma bai ce wai shi kaɗai ne zai operating ɗinta ba.
Zai so wasu shigo ciki.
Ya kamata a ce ya yi involving ɗin, tunda akwai 20% na NNPC a ciki ai. To NNPC kuma na waye ne? Na federal government ko?
Na gwamnati Ne.
To in akwai 20% na gwamnati, ya kamata a ce ya zai shi ya sai da shares up to like 50% shares wa wasu, tunda ƙasar sun zama cewa abun nasu ya zama cewa dole ne ba za ka yi ba sai da irin munafukan nan sun shiga, su ma sun makale jikinka. So amma abun kunya ne a ce ka duba ka ji yadda Adam Oshiomhole mana ya fito. Adam Oshiomhole ya fito ya yi magana mai hankali a kai, ya yi faɗakarwa, ya yi magana mai zafi akan wannan abu ma akwai rashin hankali. Kullum ina kallon da ina ganin laifin Adam Oshiomhole wani ta wani ɓangare, amma tun da ya koma Senate ɗin nan, ya zama duk furucinsa da yake faɗa za ka ji yana faɗa ne akan abin da ya dace da gaskiya.
Gaskiya.
Bai yiwuwa a ce muna son ci gaba amma kuma ba mu ɗauki hanyar ci gaban ba. Bai yiwuwa a ce kullum muna kallon waɗansu ƙasa suna zama wani abu, mu kuma muna so mu ma mu zama wani abu, amma hanyar da su suka bi ɗin suka zama, mu kuma mun ƙi hanyar mu bi, ta ya za mu zama? Kullum mun zama bayi bayin wasu kenan.
A honorable, a gurguje akan wannan gaba ɗin, mu kalli bayan tunzuri da kuma bayan wato shan matsin lamba da ya har Dangote ya furta cewar wannan kamfanin kawai zai iya sai da shi ma NNPCL, ya ma'ana ya jefar da irin ƙwallon kuda, wato ƙwallon mangoro, ko ya huta da kuda. Shin kana gani ya dace kawai tunda ya sun matsa masa kawai su siya su yi duk yanda suka dama?
To ai Frustration ɗin da suke so su sashi cikin kenan. To kuma bari in gaya maka wani abu. Na yi imani da Allah, ka ji na rantse maka, in har za su, in ma ya saida musu, wallahi tallahi ka bashi shekara 2 zuwa 3, Za a fata-fata da shi, za a sai da kayansa yadda aka yi wa Ajaokuta, haka za a mai da shi.
zai durkushe. A'udhu billahi.
Za a sayar wa waɗansu daga cikin manyan za su sassai kayan, za su fita da shi, za su koma gefe waɗansu ƙasashen su je su gina waɗansu kamfanoninsu na mai. Za su kashe wannan kamfani.
So yayi haƙuri kenan.
An ibi kuɗi an biya, amma kuma ba a amfana da shi ba. Shi yasa nake faɗa wannan revolution ɗin nan, wani lokacin billahi ladi irin wannan abun ne za ka duba ka gani, in ba an yi revolution ɗin ba, wa'annan shegu kakus ɗin ƙasar nan an bi an ci ubansu, an durƙusar da ƴan iskan nan irin wa'annan ba, wallahi tallahi ba za a zauna lafiya ba a ƙasar nan.
Honorable, idan muka kalli yanayin yadda wato a misali sauran 'yan kasuwa su ma ba a ji muryoyinsu ba, wani sako ne misali wannan an cewa in kaga gemun dan uwanka ya kama da wuta, kai kuma naka shafa naka ruwa, wanda komai yana iya faruwa akan manya-manyan 'yan kasuwa, domin kuwa ba shi kaɗai ma haka yana iya faruwa da wasu ma a ce musu ba su da lasisin kamfanin su.
To abu ne dama aka ce in ka ga ya fara, to kan kai wa wani dariya, so kai ma zai dawo kanka. Shi yasa misali da yaƙin Boko Haram ɗin nan, lokacin nan da ya fara a Maiduguri, muna ta addu'a, muna ta cewa Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, wasu ma ba su damu ba.
Suna ganin ai ba yankin su ba ne ba, wasu ba abin da ya shafe su. Muka ce abin zai iya yaɗuwa ko ina, saboda rikici in ya fara daga nan baka san inda zai kai ba.
Kwarai da gaske.
Kaman digon mai ne akan auduga. In ka ɗiga shi, kana ganin nan ne kaɗai yake ɗige, to a hankali a hankali zai rinka naso yana bin audugan har ya jike ta gaba ɗaya. So haka abin yake. Su sauran 'yan kasuwanmu, walau na ɓangaren mai, walau na sauran ɓangarorin, dole ne su haɗa kansu. In ma da su ake haɗa baki ana yaƙinsa, to su sani su ma ba za su kai ga gaci ba abin da suke so. In dai ana tafiya haka, to su ma za a kai lokacin da su ma nasu zai zo. So dole ne kuma su waye major market dealers ɗin nan na mai? Yan arewa ne, majority yan arewa ne. In ka raba su kashi 100, kashi 80 zan ce maka duka yan arewa ne. So in su ne suke haɗa baki suke so suke sabotaging ɗinsa, suke so su durƙusar da shi, to sun yi kuskure.
Sun yi wa kansu.
Sun wa kansu ne, sun yi kuskure. Dole su dawo su nemi yadda za su yi su zauna a su sasanta kansu, su san yadda za su yi su amfana su ba. Don abu ne da ya fi musu sauƙi. Sun fi so su je su ɗauko mana gurɓataccen mai, su fita da mana mai mai kyau, su je a ajiye shi a reserve, a kwaso mana man da ya kai shekara 50, shekara 60 a ajiye under reserve, a kwaso a kawo mana mu ta sawa. Kullum kana fama wajen makaniki, mota ka yau ba lafiya, gobe ba lafiya. Muna shaƙar cututtuka suna kashe mu.
Subhana.
Duk man da ake kawo mana gurɓataccen mai ne, bai da capacity da ya kamata yana amfani da shi ana. Wani ya kai shekara 20, 30, 40 a ƙasa a ajiye a reserve ɗin wasu. Yawancin man Amerika na da man da ya kai yake da reserve ɗin ya kai shekara 20, 30. Yawanci in an ɗibi manmu an kai, manmu is the sweetest among the other crude oil. In an kai, sai su ajiye namu a reserve, sai su kwaso mana nasu da suka tara, sai su ba mu.
Subhana. Sun mana wayo.
Sun mana wayo. Ka duba a cikin crude oil ɗin da ake magana, akwai abubuwa sun fi guda 10 da ake fitarwa a ciki. Sun fi guda 10 da ake fitarwa a ciki. Me yasa kamfanoninmu na textile suka durƙushe? Ba raw materials ɗin da za su yi production nan. Kwalta wannan da muke yin ta, asphalt, daga cikin crude oil ake fitar da ita. Amma yanzu saboda ba ma yi, sai dai ka aika China ko wata ƙasa a je a siyo maka. In ka aika a siyo maka drum 10, wanda ka aika a siyo maka zai sai drum 5. Za a yi saka chemical a ciki, a neutralizing ɗinsa ya zama drum 10, a raba shi ya zama drum 10.
Subhanallah.
Sai a kawo muku, an rage mai quality, an rage mai inganci. Shi yasa duk titin da aka yi bai ka ba shi shekara 5 ko shekara 4, sai kaga ya fara faffashewa.
Shine dalili.
Dalilin kenan. Ka duba titin da aka yi a zamanin daga Babangida, ka duba lokacin da muke da asphalt ɗin wannan, ka duba titunan yadda suke yanzu.
Gaskiya dai ba haɗi.
Ba ka haɗa. Har yanzu titi ka je ka ƙwanƙwasa shi yana nan kaman fasa shi ma ya zama maka aiki.
Akwai irin su suna nan da yawa.
Suna nan da yawa. Har yanzu bai aikin bega da suke yi hanyar Abuja Kaduna nan, wani waje in ka je yadda suke saran shi, yadda kasan suna saran dutse haka suke kankaransa. Saboda kwaltan da ne namu ne na nan da muke amfani da shi. Amma su wannan da kake da suke kawo mana yanzu, gurɓatacciyar kwaltan wanda an riga an rage mata an ganci, an rage mata komai, kana ko da diga abin hamma ka samu ka bigi gefen da za ta ɓangare.
Ƙwarai da gaske, tabbas. Na'am, to wannan haka yake. A Honorable, baya ga turka-turkan wannan da ta dabaibaye batun maganan a kamfanin man Dangote, mu leƙa jihar Zamfara inda aka jiyo wato a wani Bidiyo ya ringa yawo a kafafen sada zumunta na shahararren dan bindigan dajin nan, wato Bello Turji, inda yake zargin tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin minista Bello Matawalle da hannu dumu-dumu a ta'addancin wato jihar ta Zamfara. Ya ba dalilansa a irin wannan wato wannan din cikin bidiyo din da irin yaran da aka ɗaure musu gindi a lokacin gwamnatin ta wato Bello Matawalle. Amma fa gwamna Matawalle tuni ya wanke hannunsa, ya mai da martani, ya ce mutane a daina zarginsa da hannu a ta'addanci, a daina jifansa da waɗannan kalamai, wannan ɓacin ne, ana so a ɓata masa suna ne. Shin ban san ko ka kalli bidiyon ba, sannan idan ka kalla da kuma irin furucin da shi wato Bello Turji da kuma abin da shi gwamna mai da martani, da gwamna ne yanzu har ma shawari shi Bello Matawalle ba wa gwamnan jihar Zamfara ta yanzu da batun maganar sulhu, wanda kuma gwamna ya ce ina, ba su ba 'yan bindiga, ba su ba sulhu. Me za ka yi ce akai?
To, ka san shi harkan tsaro da harkar rikici. Wato kullum na kan fada. Dole akwai inda abin ya taso, especially irin wayannan daman rikice-rikicen ta'addancin da ake farawa da su. Wayansu akan fara da su ne daga 'yan daban gida. Ka aika su su je su yi maka abin da kake so saboda biyan bukatan kanka. Daga nan yake farawa. Shi yasa kullum nake maganan cewa gwamnoni da suke cewa a musu a ba su su 'yan sandan kansu. Nake cewa bai dace ba, bai inganta ba. Saboda duk irin wannan ake gudu. Ka yi amin ɗin mutane, ka ba su makamai, ka ba su iko, maybe ka ce su je su tarwatsa wancan saboda sun ƙi yinka ko ba sa yinka. So yau da kullun, yau da kullun, yau da kullun, gobe in kana biya musu buƙata, da da baka biya musu buƙata ba fa za su zama su
Za su biya da kansu, za su nema da kansu.
Za su nemi kansu. Kuma babu mamaki ko kuma ana amfani da su ana iban wa'yansu ma'adanai ko kuma wa'yansu harkoki ana yi, amma kai kaɗai kake biya wa kanka buƙata. Daga baya kuma in abin ya zo suka ga cewa kai kaɗai kake amfana, su ma dole za su nemi zama independent ɗinsu.
Su nemi zama da kansu.
Domin su ma sun san yadda ake yin abu. Dole za su zama 'yan tawaye. Kai kuma a lokacin zaka ga ai sun maka tawaye, sun ƙi baka gudunmuwa, zaka nemi a kashe su. So zaka tura jami'an tsaro a kashe su, to su kuma za su yi ba ta kashi da jami'an tsaro, za a fara harbe-harbe, zai kuna Kaga an tada, an samu 'yan bindiga, 'yan sakan bindiga sun an samu fitina ta tashi.
Musayar wuta.
To duk da irin haka ne a rikice-rikicen ke tashi. Babu wani abu da ke faruwa illa iyaka daga harkan abin da muke da shi a ƙasa. Duk rikicin da muke fama da shi. Abin da shi Turji ya faɗa game da shi gwamna Matawalle, wannan tsakaninsu ne.
Sun fi kusa.
Sun fi kusa. Allah ne ya sani sai su. In haka ne sai mu ce Allah ya isa abin da ya suka mana. Allah ya bi mana hakkinmu gare su baki ɗaya. Allah kuma ya saka mana.
To amma menene ra'ayinka na cewar ya ba da shawarar a yi sulhu da 'yan bindiga?
Babu zancen sulhu. Ba na goyon bayan sulhu a abin nan. Yadda shi ma Dauda ya faɗa, babu zancen sulhu. Ai baka sulhu da ɗan ta'adda. Kullum na fuka faɗa. Ɗan ta'addan da ka ce mai Allah ya ce, annabi ya ce ka yi haƙuri ka daina, ya ce maka shi ba ruwansa, bai san da wannan ba. So, me amfanin? Ka mai abin da bakin da abin da yake buƙata. Bakin bindiga ya sani, so kai shi kai maka bi shi da bakin bindigan sai ku buga. Ai ba su cewa sun fi ƙarfin gwamnati.
Abi zai yi ba.
Ba zai yiwu ba. Sai dai in gwamnatin ne ta zama lalatacciyar gwamnati.
Ko kuma ta ƙyale.
Ta ƙyale. Kamar kwanaki da suke faɗan cewa ai akwai kwanaki ko shi Turjin ne ko waye ne, akwai wanda ya fito ya faɗa ya ce ai gwamnati sun san abin da yake faruwa kuma sun san da zaman su.
Shi Turjin ne.
So kaga akwai yiwuwan daman gwamnatin na da alaƙa da su.
Kuma suna samun bayanan sirri.
Suna samun bayanin sirri.
Kwarai da gaske. Baya ga wannan, mu kalli batun maganan nan wanda duk da ma da a makon da ya gabata mun tattauna da kai akan wannan harka.
An jiyo wato shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe, Muhammadu Inuwa Yahaya, yana cewa bai yadda da batun maganar zanga-zanga ba, kuma 'yan sanda za su yi maganin 'yan zanga-zanga. Tuni waɗanda suke da ra'ayin 'yan zanga-zanga ɗin suka fara mayar masa da martani wanda yake maras daɗi, wanda ko a jiya shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine karon farko da ya fara magana akan 'yan zanga-zanga. Ya ce ba sai sun fito zanga-zanga ba, an san halin da ake ciki na tsadar rayuwa da dai makamantansu. Har zuwa yanzu wasu ɓangare an ja daga ya kaka kararrabuwan kan malamai, ana ma bal ana zargin cewar ita akwai wasu kungiyoyi da suka fito daga nan birnin tarayya Abuja, suka fito suka ce sun janye daga wannan shiga zanga-zanga din, wanda wasu 'yan zanga-zanga suna ganin cewar ai 1,500 aka tara musu domin kawai su durkusar da gwiwoyin 'yan Najeriya, musamman wanda su suna ganin cewar akwai makarkashiya daga kudancin ƙasar nan. Menene za ka iya cewa?
To, shi magana Inuwa
A honorable, kafin nan kuma ƙungiyar ku ta gamayyar ƙungiyoyin Najeriya kun yi kiran taro na cewar kun ba shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya wa'adin wato mako ɗaya kawo ƙarshen wannan wahalhalu da 'yan Najeriya suke ciki. Me za ka iya duka?
To, bari in gama da wancan sai in faɗo maka kan wani.
To.
Inuwa Yahaya bai isa ya hana mutane fita ba. Kullum abin da nake faɗa, constitution ɗin da ya ba su dama suka zama shugabanni, constitution ɗin ya ba da dama ka fito zanga-zanga in ba maka ba.
Kundi dai Ɗaya ne duka.
Kundi ɗaya ne. So babu wani, shi yasa na ce malamai bai ba su da hurumin da ya kamata su ba su yi magana a wannan hurumin. Hurumi ne na abin da ake bautawa a matsayin doka na shari'a a ƙasa. Hurumin daban. Hurumin malamai na faɗakarwa akan zanga-zanga daban. Malamai a huruminsu na faɗakarwa kan zanga-zanga su faɗakar a yi ta lamin lafiya da lumana a yi a gama. Shine hurumin malamai akan a maganar zanga-zanga. Amma ba su ce an hana ba. Ba ƙur'ani muke amfani da shi ba, ba Bible muke amfani da shi ba a constitution ɗinmu ba. Constitution ne daban da aka ƙirƙiro shi daga wata ƙasa da muka aro muka zo muka ɗora. So tunda ta ba da dama a zaɓi shugaba ya zama shugaba, to ta ba da kuma dama ka fito zanga-zanga in shugaba bai maka ba. To bai kamata ma ka fito ka ce wai gaba. In ka ce to kada mutum ya fito zanga-zanga, to ka ce kada mutum ya fito ya yi zaɓe kenan.
Na'am, daidai yake da haka.
Daidai yake da wannan. Daidai yake da ka ce kada ka fito ka yi zaɓe, tunda da sam kundi ne ya ba da wannan dokan. So saboda haka kawai illa iyaka malamai abin da suka kamata su faɗakar su ce dan Allah da annabi ɗalibai, yara matasan nan, in kun fito za ku fito zanga-zangar nan, ku yi ta cikin kwanciyar hankali da lumana, kada ku tada hargitsi.
Lumana.
Ku nuna musu irin illan in sun tada hankali abin da zai biyo baya. Ku nuna musu makomar abin da zai biyo baya. Sai ku sa musu wannan. To daga nan ma sai ka ga mutanen masu an janye, an nuna ma ba za a yi ba ma, saboda an san cewa akwai ɓata gari a cikin al'umma.
Ƙwarai da gaske.
So sai ka ga daga baya mutum da kansa da kansa ma zai tunani ya ce kai, tunda abun nan haka zai kasance bai kamata ma in yi ba, kawai sai in janye. So sai ka ga abun gwiwoyin matasan ya yi sanyi. So shi kuma Inuwa Yahaya bai da hurumi, bai isa ba, bai zai hana ba, kuma bai kai ba.
To fa.
In za a yi za a yi, in ba za a yi ba ba za a yi ba. Ya tsaya a matsayinsa na gwamna ya yi maganansa. Shi me ya yi wa 'yan Gomben, menene 'yan Gomben suka amfana a mulkin nasa, wani jin daɗi talakan ɗan Gombe zai ce ya yi driving daga mulkin nasa na shekara 8 da ake ciki?
To.
Shi kansa a matsayinsa da yake kiranin shi shine gwamnan gwamnoni, ya kamata a cewar haka ya zama yana daga cikin gwamnonin da ake cewa ba a son su tafi a yadda ya zo a lokacinsa, yadda muka yi shi. Ya kamata a ce yanzu yana daga cikin gwamnonin da ake jin daɗin su a Gombe, ba a so masu tafi saboda abin da ya wa al'ummansa, yadda ya samu sympathy na talaka. Amma da ya yi burus da su, ya tauye su, ya tauye hakkinsu, ya murƙushe su, ya danne su, ya abin nan ɗinsu. Haba, yadda ka san ana murza gyaɗa ana fidda mai, haka ake murza talakan Gombe.
To fa.
Fi sabilillahi.
To, amma shi shugaban kasan shi ma ya ce matasa ba sai sun fito zanga-zanga ba, shi ma tura musu sako.
Ai shi ma in banda jiya bai ya fito ya magana, sai jiya tukuna da ya ga abun cewa fa an kasa gane ina ma mahaɗar abun ma yake, har yanzu an kasa gane mahaɗar ai.
To amma honorable, ai shi Bayo Onanuga, mai magana da wa ɓangaren mai taimaka shugaban kasa shawari kan yada labarai da shirye-shirye tsare-tsare, ya fito ya zargi magoya bayan Peter Obi da tsige shugaban kasa domin shirya wannan zanga-zanga din.
To in ya ce wannan, wannan su suka sani. Ni har yanzu in na ce maka na san ma tushen inda mahaɗan ma mahaɗan, in ka san tushen ma ƙarya ne.
Baka ma san shi ba kwata-kwata.
Da sun riga sun bayyanar da cewa wannan shine ma structure leadership din na zanga-zangan, to da an gama harkan zanga-zangan tintini. Domin da tintini an kame su an ɗaure. So basiran da suka yi kenan, suka bashi a rufe.
Sai suka ɓoye kansu.
Babu wanda ya sani, sai dai wanda ya fito ya ce shi ai kaza ya riga ya fito kaza kaza kaza, sai ka ji shab an caɓe shi ana ba da.
Eh lalle, amma Omoyele Sowore ya tura a ce a ja yo belin su to a jiya kenan Litinin.
Kuma bai kamata a kama su ba, babu da hurumin kama su. Sai dai an zama gwamnatin mulkin soja, kamar yadda su Asiwajin lokacin suka yi ta yi, suka yi ta faɗa da gwamnatin soja, su gudu su yi nan, su yi nan, su yi nan, su yi nan.
Na'am. To honorable, a daidai lokaci bari mu je hutun takaitaccen lokaci, ko akwai ƙarin haske da kake?
Ƙarin hasken da tambayan da kai na biyu na batun
ƙungiyar haɗakan ƙungiyoyin. Na'am.
Da suka ce mun ba wa
shugaban ƙasa mako ɗaya.
Tabbas dole ne mu a bashi mako guda domin ya inda yana son zaman lafiyan ƙasar nan, kuma yana son ci gaban ƙasar nan, kuma yana son al'umma kowa ya san abin da yake a cikinsa. Domin ban ga amfani reversing ɗin abu ɗaya zai yi. Don kayi reversing ɗin shi ba dole ba ne ba. Kullum nakan faɗa, IMF, policyn IMF ba policy ba ne ba da kai a matsayinka na ƙasa za ka ce wai dole kana ɗaukan shi kana bin sa ba. IMF ba ta da hurumi da za ta ce maka wai kai dole sai ka bi abin da ta ce maka. IMF tana yi ne kullum abin da za ta kare hakkinta kawai.
Ita
Abin da za ta samu ne fa kawai take tunani a jikinka. A yadda za ta samu ta matse ka ta kawai ta samu abin da take so. Ba wai tana yi ne domin wai ta gidanka wai ya zauna lafiya ko wani abin nan ba ne ba fa. Abin da suke yi kenan. So don ya reversing din back a policy sa na fuel subsidy, an mai dawo da fuel subsidy, ba laifi ba ne ba. Akwai wani analysis da wani yayi a lokacin da ake sai da mai naira 195, NNPC na making profit din over 100 naira a kowane lita. A hakan NNPC na making profit over 100 naira plus.
A lokacin da yake 195.
195. To shin wai ka gaya min ta ina ne? Kullum nakan faɗa, in har ba su fito sun gaya mana wa'anne ne ba, wa'anne ne kai ni zanga-zanga nan ma da ma an bar wa shugaban ƙasa an koma kan NNPC ne cakaran. Kawai NNPC kawai a fasata, a wargaza ta, duk wa'annan a kore su, a bai da ita yadda Wazirin Adamawa ya faɗa, a mai da ita independent, a sai da ita, a mai da ita kawai a privatizing ɗinta.
Ta zama mai cin gashin kanta.
ya kasance Mai cin gashin kanta, shikenan. Duk wani, babu wani ma'aikacin gwamnati, kawai a privatizing ɗinta.
To amma ita ma wannan gwamnatin ta dan sai da wani ɓangare a yayin da har ya koma daga NNPC ya koma NNPCL.
That's the best. Dukkan shirme ne, ƙaryar banza ce.
To.
Duk waye ya sayi shares ɗin?
'Yan kasuwa.
Waye ne ɗan kasuwa ya saya?
To.
Lissafa min mutum ɗaya da ya saya.
Har yanzu ba mu gani a rubuce a takarda.
Na gaya maka ƙaryar banza ce. Ƙaryar banza ce, dodorido ne aka yi kawai domin kawai abin nan. Ai sun sani Sun san gaskiyan ai.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu ayyukan kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da tattaunawa take kasance tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko akan wato wasu muhimman batutuwa, musamman ma wato turka-turka da yake faruwa dangane da matatar wato man Dangote, tare da kuma wasu muhimman batutuwa da suka shafi wato wannan kiraye-kiraye na batun zanga-zanga da ake ta yi na matasan ƙasar nan. Bari mu je wata rabin lokaci, alabashi don muka da shirin sai dan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A cikin lokacin da ya dan rage mana, bai wuce mana minti 7 ba, za mu ba ku dama mu ɗauki kira zuwa ɗaya zuwa biyu, mu ba ku dama daga ƙarshe kuma wato honorable ya mana tsokaci. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar dangane da abin da muka tattauna, tare da fatan za a takaita saboda bamu da lokaci, lokacinmu ya tafi. A honorable, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka.
To alhamdulillah, ka babba da shawarwari musamman ma ɓangaren ita hukumar ta NNPCL, wanda kai kana ganin cewar kawai mutanen nan wannan hukuma a rushe ta, ma'ana a rushe wannan kamfani na mai, ma'ana a mai da shi ko kuma a sai da shi ya zama mai gashin kansa kamar yadda wato wasu bangarori. Amma sau da dama idan aka tashi za a sai da ita ma, wasu daga cikinsu su suke siya kuma.
To duk da haka dai in ka aka saya, ai sadama independent, babu wanda zai zo daga gefe ya zo ya ce kaza, ya ce kaza. Dole kowa na neman kuɗi ya saka, dole kuɗi yake nema. So ba za a samu monopolin ya yi yawa a nan wajen ba haka da wani ɗaya zai zo ya ce ya fito ya furucin. Yanzu da a ce DPR ɗin a ce ta kamfanoni ne, a ce an sai da ita ne independent take. Shi wannan ya fito ya faɗa, ai da masu shareholders ɗin da ajiyan sun kore shi. Da a ranar da ya faɗan nan da sun kore shi.
Na'am, saboda ya faɗi magana.
Saboda ya faɗi abin da ba daidai ba.
Na'am. To a izuwa yanzu kana ganin kenan kawai abin da zai fi shine a sai da wannan kamfani.
Gaskiya, that's the best thing. Bai da amfani shekara sama da 20 da wani abu babu abin da yake mana in banda asara da sa mutanen ƙasa cikin wahala. Don duk abin da ya faru a ƙasar nan su suke sa mutane a ciki.
Na'am. To wannan haka yake. A to honorable, kasancewar lokaci ya riga ya gwade mana, zuwa yanzu menene shawarinka ga 'yan Najeriya, musamman halin tsadar rayuwa da ake ciki, wasu suna mutuwa ba su da abin da ci, wasu ba su da gashi nan na abubuwa sun birkice ma ƙasa gabaki ɗaya?
To ni dai farko abin da zan kira ga mutanen Najeriya, mu koma ga Allah, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi a cikin yanayin da muke cikin nan. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan azzaluman gwamnati da muke fama da su da kuma yanayin da muke faman duka. Allah Ubangiji ya sa damunan nan ta kasance mana mai albarka.
Amin ya Allah. Ina ganin bari mu ɗauki kira ɗaya a cikin shirin namu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaiki salam wa rahmatullah. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
A'a, na ga flashin ne.
A to lalle fa flashin a wannan layin. To wannan gidan TV kenan na Kaftan TV Hausa da muke kawo muku shirye-shirye mu kai tsaye. To menene kiranka ga mahukunta kuma bayan kira ga 'yan ƙasa?
So su kuma mahukunta su san abin da ya dace su yi wa ƙasa da mutanen ƙasa. Su san cewa Allah ya ba su dama da ya kamata su kyautata musu. In sun ƙi kuma su ma za su fuskanci abin da ya kamata.
Na'am. Kana gana akwai yiwuwar 'yan kasuwa su haɗa kai domin ganin cewar sun ba da taimakon, musamman ma yadda ake ta kuka da 'yan kasuwa a wannan lokaci wanda ana ganin kamar laifinsu ne duka wannan tsadar rayuwa da ake ciki?
Shi dan kasuwa da mantawa yake yi da koyarwar da annabin mu annabin rahama ya faɗa. Duk abin da kai Allah ya baka ka tauye ta ɓangaren ka. So fitinan da ke ciki ya fi ƙarfin abin da ka samu. Amma yanzu yaki haramun ne ake ta kira a kasuwancin, yaki haram, yaki haram, yaki haram, kawai ibanta ake.
Subhanallah.
Kuma mutuwan nan fa ƙwaya ɗaya ne. Kuma a duniyar na ake jin daɗin kuɗin. Ba ka wuce shekara 80 ka yi wuta ka kai 90 a duniyan nan. Duk daɗin da za ka ji, daɗin da za ka ji daga shekaranka Maybe ka lokacin da Allah ya fara buɗe maka, a bashi 25 zuwa 60 zuwa 65, lokacin da kake ɗan jin daɗin taste ɗin abinci a da bakinka. Amma in ka kai 70, 70 da wani abu, ka haure wannan, baka da ma jin daɗin taste ɗin daɗin abincin.
Na'am. To ƙwarai da
To me za ka yi da kuɗi? Ka mutu ka bari, ka bar wa yaranka saboda kada su shiga wahala, ko su kuma sun je sun yi aikin a banza da kuɗin, saboda ba kuɗin halal ba ne ba, baka tara su ta hanyar halal ba. Duk abin da suka aikata sai an tada kai an azabtar da kai akai. Kai kana nan kana ta cin wuta, su suna nan suna ta cin daɗin su kafin su ma su mutu su bi ka.
Na'am, subhanallah. To yana ganin duka duka masu kallon mu muna ba ku haƙuri, ga kira kira kusan ta shigowa, lokaci ya riga ya kure mana. Za mu dasa aya a nan kuma sai kuma gobe idan Allah kai mu da misalin ƙarfe 2 na rana, muna da ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon tattaunawar. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai bakon nawa Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, nake mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum salam.